A ƙoƙarin da ake yi na ganin an bunƙasa ɓangaren jinsi daga ƙananan hukumomi har zuwa gundumomi don ganin an samu daidaito akan jinsi, ofishin kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke nan da ke Kaduna ya haɗa wani horarwa ga waɗanda suka halarci horon don ba su damar aiwatar da tsare-tsare da kuma tafiya da su bai ɗaya tun daga matakin farko. Da yake magana da manema labaru, Dr. Idris Baba, wanda yake kwararre ne a ɓangaren kiwon lafiya na asusun na majalisar, wato na UNICEF, da kuma waɗansu waɗanda suka yi magana a lokacin bada horon.
Makasudin wannan taro shine muna
gaya wajen bunƙasa waɗanda suka halarci taron da sana'o'in hannu da kuma abin da ya shafi ɓangaren jinsi da tafiyar da al'umma a bai ɗaya ta kowane ɓangare. DITV Alheri Radio ya zanta da waɗansu waɗanda suka halarci taron.
Makasudin wannan taro shine muna tattauna ne tare da jami'an manyan primary health care na Kaduna da kuma wasu ma'aikata da suke hulɗa da jama'a na local government da kuma wards na wayar da kan jama'a da sauransu. Su da su muke tattauna a wannan sako, a wannan taro, don mu tattauna issue na gender, wato na yadda jinsi da kuma halitta yake bambanta, yake kuma sa wasu su ci moriyar wani abu fiye da wasu, da kuma da za mu tabbatar da cewa kowa ya ci moriyar wani abin tare ba tare da bambanci ba, ko yaro namiji ko mace, ko namiji ko yaro, ko zai iya zama cewa da kowa ya ci moriyar abun bisa ga buƙata, ba bisa ga right ko na haƙƙi ba kawai.
Muna so magidanta su ɗauki wannan nawaya, suna daga fita suna barin iyalansu ko su suna haɗa hannu a taimaka ma waɗannan yaran saboda sami rigakafi, saboda zai tsare su daga cututtuka waɗanda za su iya addaban su a lokacin da ba a zato. Zero dose ba abu ne mai kyau ba, ana so kowa a haɗa hannu da magidanci da matashi da ita uwan da makwabta, masu anguwa, kowa.
A engagement focal person, saboda duk wani inda ake da gap ana buƙatar a cike shi, ya zama kowa ya samu abin da ake buƙata, kamar a ce immunization, yaro mace da namiji, ya zama ba wani wanda za a ce shi bai samu wannan vaccine ɗin ba. Zai taimaka sosai.
A ƙarshe, a labaran ƙasashen.